أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka kuma da sake saduwa da mu musamman a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwarmu da addininmu sannan kuma da lafiyarmu. Muna muku fatan alkhairi duk inda kuke. Allah ya sada mu a cikin ladar. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke faɗa, za su tuntuɓe mu a namba da muke sawa daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Ga waɗanda suke neman magani da muka haɗa, su kuma za su yi mana text message, za mu maida musu ko mu kira su in hali ya ba da, ko kuma mu ce su kira. Allah shi datar da mu. A kwanakin baya mun yi bayani akan abin da ya shafi maza waɗanda suke son aure, su ce mace ta gari suke so, ko kuma su matan su ce mana suna son su samu maza na gari. Sai muka ce duk namijin da yake son ya samu mace ta gari, to shi ma ya yi ƙoƙari ya zama nagari, ya gyara kanshi. Duk matar da take so ta samu miji nagari, ta zama ta gari, ta gyara kanta. Insha Allahu Allah zai ba ta nagari. A bisa ƙa'ida ta alkhabisatu lilkhabisin walkhabisuna lilkhabisat wattayyibatu littayyibin wattayyibuna littayyibat. Abu mai kyau, abu mara kyau ana haɗa shi da abu mara kyau ne. Alkhabisat lilkhabisin, mara kyau da mara kyau. Wattayyibatu litayyibi, abu mai kyau mai daɗi ana haɗa shi da abu mai kyau mai daɗi. Idan ba a samu wannan ba, to an samu matsala. Dole sai an samu cutarwa. To kina son ki samu nagari, to ki zama ta gari. Kana so ka zama nagari, kana so ka samu ta gari, ka zama nagari. Wannan shine illa iyaka. A bisa wannan, a wancan lokacin muka ce duk inda mutum yake a Najeriya, ba ma Najeriya ba, har maƙotanmu, idan mutum yana buƙatar mata ko tana buƙatar miji, za ta tuntuɓe mu a inda ake tuntuɓar mu a lambobi na sirri, mai magana da ita, mai bincike a kanta ko mai bincike a kan shi. To duba da wannan, muka ga ya dace mu fito da wani tsari wanda zai taimake mu kuma ya taimaki al'umman indan su muke yi. Indan al'umma muke, to dole ne mu tsara abin da muke ganin zai taimaki al'umman, wanda ko bayan rayuwanmu za a ci gaba da abin da ake, ba za a tsaya haka ba. To wannan shine ya ba da dama, bacin mun zauna mun tattauna akan wannan maslaha ta auratayya, muka ga kuma ci gaban da muka samu a ciki da kuma yanayin wa'anda muka haɗa auren kuma suna nan zaune lafiya daga gari daban-daban. Sai muka ga dacewar mu zauna mu tattauna matsalolin. Mun fara abin a hankali kaɗan-kaɗan, ba a san abin da Allah zai ɗaga shi ba nan gaba. Domin shi Allah yana amfani da abin da ke cikin zuciya, ba wai abin da ka faɗa a bakinka ba. Idan mutane suka haɗu za su yi wani aikin alkhairi, suka tsaya suka jajirce, Allah zai duba zuciyarsu ya ga dan shi suke wannan, don kuma ci gaban da suke faɗa suke, sai Allah ya sa musu hannu, sai ga abin ya yi albarka. A'a, suna wannan tsari ne don wata manufa, don wani cimma burinsu ko wani abu, sai Allah ya bar su da dabararsu. To.
To yanzu wannan shirin da muke na haɗa auratayya, ba mu san inda Allah zai kai shi ba, kamar yadda muka fara ganin alamu a yanzu. To shine muka tattauna kuma muka ya zama wajibi mu fito mai mutane bayani dalla-dalla da duk wani mahaluki da yake ganin zai iya ba da gudunmuwa a cikin wannan harka, to ya sa hannun jarin shi na ba da taimako da lokaci. Ba kuɗi za ka ba da ba, ba kaya za ka ba da ba, ba gado za ka siya ba, ba kujeru za ka siya ba, lokacinka muke so. Lokacinka muke so, ko mace ko namiji. Kuma idan son samu ne, duk gari mu samu mutum biyu, mu samu mace ɗaya, namiji ɗaya. Wannan shine abin da muke buƙata a wajen ku, ku al'umma da kuke sauraron mu na Najeriya musamman da kuma na maƙotanmu Nijar. Muna son duk wani state da wanda suke jin harshenmu na Hausa suna jin abin da muke faɗa, muna so mu samu mutum biyu su ba mu gudunmawar lokutansu. Kuma gudunmawar da za a ba mu na lokaci ba mun ce a ba mu gaba ɗaya ba, a daga cikin lokutan ku ku ba mu gudunmawa wanda idan aikinmu ya taso na wannan shiri da muke na Tilawa TV, ku za mu sa a gaba domin neman wasu ƙarin bayani. Kamar yadda muka gaya muku, babu yadda za a yi mutum ya zo ya baka amana kanshi ka haɗa shi da nagari, ko a bata amana ta zo ta ba su amana kanka ka haɗa ta nagari, kai kuma ba kai ƙwaƙƙwaran bincike a kai ba. To wannan ya sa mu asali ne saboda yanayi da muke ciki, musamman abin da ya shafi wannan harka ta cutar coronavirus da ta bawa duniya, yanda zirga-zirga ya yi ƙaranci, sai muka ga ya dace dama muna da tunanin haɗa wannan mu'assasa ɗin. Duk inda mutum yake, inda yana jin harshen Hausa a state ɗin da yake, to muna buƙatar mutane wanda za su ba mu kansu mutum biyu. Wanda idan wani harka ta taso na auratayya, mu za mu wakilta su zama wakilanmu ne domin samun wasu ƙarin bayanan, wanda idan suka ba mu za mu iya gamsuwa, ko kuma mu zo mu same su sannan mu je da kanmu mu bincika da kanmu. Amma matakin farko su ne za mu sa su zama wakilai a gare mu. Saboda haka wannan sanarwa ce muke da kuma neman taimako da gudunmuwa. Mutumin da ke Kaduna, mutumin da ke Kano, Katsina, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Yobe, Maiduguri, Jos, Plateau kenan, Katsina, duka wannan ɓangare, Taraba, Yobe, na faɗi Yobe ko Adamawa, duka har nan ɓangaren su Benue, Niger, Nasarawa, Cross River, Port Harcourt, Kwara, duka dai Lagos, Ibadan, Imo, duk state ɗin da ke Najeriya, in dai akwai Bahaushe wanda yake ganin zai iya ba mu gudunmuwar lokacin shi, da Allah ya mana text message ta wannan number. Za mu ɗauki sunan shi mu buɗe mishi form, sannan zai zama memba ne na Tilawa TV wanda za mu haɗu da mu da ku mu ci gaba da wannan aiki na alkhairi. Domin idan mutum ya fito daga Katsina ya ce yana son mata, to in muka samu macen da take son miji na gari na Katsina, to za mu haɗa su a can. Idan macen da ta fito daga Adamawa tana son miji na gari, kuma muna da request wanda shi ma yana son mace ta gari Adamawa, za mu haɗa su. Amma kafin mu haɗa su dukkansu sai mun yi bincike, matuƙar bincike a kansu. Macen da take Lagos tana son miji na gari, za mu haɗa ta da namiji na gari a Lagos in mun samu mai buƙata. Idan ba a samu ba a nan, shine idan muka samu 'yar Maiduguri tana son aure ga ɗan Lagos, sai mu haɗa su in sun sasanta aure ba inda bai kai mutum. Ina fata an fahimce ni. Idan mutum yana Adamawa, mace tana son aure a Kaduna, za mu haɗa su su sasanta junansu bacin mun yi bincike a kansu. Fatanmu shine dai a yi auren, a riƙa auren, a rage mana wannan yawa da muke da shi da kuma wannan fitowar aure da mutuwar aure da yake yawa, da zawarawa da 'yan matan da muke da su, da wanne za mu je? To wannan shine buƙatarmu da kuma kukanmu gare ku al'umma.
Duk wanda yake ganin zai ba da gudunmawa, za ta ba da gudunmawa akan wannan tafiya, to da Allah su yi mana text message. Text message, ba a WhatsApp ba, a wannan lambar. Ni ne wani, sunana, daga gari kaza. Na ji sanarwa an ce ana neman wanda zai ba da gudunmawa na sa kai kan taimakon auratayya. Ga namban waya na, ga adireshi na. To mu za mu tuntuɓe ka kuma mu tattauna da kai. Wannan illa iyaka abin da muke buƙata kenan. Allah kuma ya sa mu samu. Allah ya muku albarka duk inda kuke, ya sa ku gama da duniya lafiya. Ya haɗa fuskokinmu gidan rahama. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.